Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ba wa mata lokaci. Kullum mata sukan ce abin da ke damun su game da mu maza shine care, time da respect. Mace tana son a bata kulawa, tana son a bata lokaci, kuma tana son a mutunta ta. Idan baka da ko sisi ma, idan kana wa mace waɗannan abubuwan guda uku, zaka shawo kanta kuma za ta zauna da kai lafiya. Saboda haka sai ka ga mata suna ta kawo ƙaran rashin lokaci. Mutum ya zo waje ya zauna a tabarma, a ta hira, a ta gulma, a ta munafunci, a ta tsurku. Ga matarsa can ya batta a gida, ta yi girki har ya huce, ta yi abinci har ya huce, ta yi kwalliya har ta susuce, har bacci ya zo kwalliya ta ɓaci, yana can waje yana ta hirar gulma da mutane. Isa a lokacin da aka samu corona, mata suka yi ta murna cewa an koro musu mazan su gida, an hana su fita. Haka ko da a ce tashin hankali ne ya faru aka sa dokar ta ɓaci, za ga mata da yawa sukan zauna da mazansu a gida, har ma suna ga cewa irin wannan abin yana taimaka musu, duk da musifa ce, amma tana taimaka musu wajen koro musu mazansu gida, su zo su dinga hira a gida maimakon hirar bakin hanya wacce ba ta wuce gulma da cin naman mutane. Da haka wannan zama da tattaunawa, ai za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam duk da ya fi kowa lokaci mai mahimmanci, domin shi Allah ya turo shi ne duk duniya ta shiru ta hannunsa. Da haka duk sakan ɗaya nasa ya fi kowane sakan mahimmanci a duniya. Amma duk da haka yakan zauna ya hira da matansa, ya tattauna da su, ya ji maganganunsu, ya yi musu. Har ma akwai lokacin da na Aisha ta bashi tarihin wasu mata guda 11 da suka yi zama hira cewa za su zo su faɗi, kowace za ta faɗi abin da ta shina game da mijinta. Shine hadisin Ummu Zar'i. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya zauna, bai yanke ta ba, bai ce ya gaji ba, bai ce yana sauri ba, bai ce bai da lokaci ba, sai da ya tsaya ya ji wannan labarin a daga bakin Nana Aisha daga farko har ƙarshe. Da yake nuna mana haƙuri da zama da iyali da sauraron su da kuma ba su dama su faɗi ra'ayinsu ko su faɗi damuwarsu ko a tattauna da su. Wannan lokacin yana da muhimmanci da a dinga ba mata shi. Mace tana son namiji ya dinga damuwa da ita, ma'ana ka dinga nuna mace damuwa a kowane lokaci, ka nuna ka damu da ita ne, kana son ta, kuma abin farin cikinta abin farin cikinka ne, abin damuwarta abin damuwarka ne. Sannan ka ganta cikin larura ko cikin ɓacin rai ko damuwa, ka nuna kai ma wannan abin ya dame ka, kuma ka taimaka mata in ta shiga wani yanayi wajen shawo kan matsalar da take ciki. Kamar yadda muka gani a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamantakewarsa da iyalinsa, yana yin mu'amala da su irin wannan mu'amalar. Lokacin da Nana Aisha ta ce kaina na ciwo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ma kaina yana ciwo, wato dan ta ji daɗin cewa abin da yake damunta yana damunsa. Sannan 14, ya sakar mata fuska kuma ya mata murmushi. Almurmushi sadaka ne, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya tabassumu khafi wajhi hakika sadaka. Idan mutum yana shawa matarsa kunu, yana ɓata mata rai, yana haɗa mata gira, yana murza mata gashin baki, zai dinga tsorata ta, yana firgita ta, wanda zai sa ba za ta iya gaya masa damuwarta ko baƙin cikinta ko tashin hankalin da take ciki ba, saboda bata samu fuska ba. Ko dai ta samu ƙofa, ta samu basti, ta fita waje tana hira da wani ko tana gaya wani damuwarta, ko ta shiga ƙawaye, ko ta shiga social media ta nemi wasu waɗanda ko auren watakila su ba su ba ko kuma sun yi sun kashe nasu, ta dinga cewa su ba ta shawara, wanda ƙarshe kuma za a ba da gurguwar shawara wanda za ta iya gurgunta auren baki ɗaya. Don haka miji ya zama cewa ya mai da matarsa ƙawarsa, abokiyarsa, abokin zamansa. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ta'ala ya ce na sanya soyayya da kuma tausayi a tsakaninku. Wani guri ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su matanku tufafinku ne, kuma tufafinsu ne. To kaga dole a fahimci juna.